Sai Sarkin Kano Ado Bayero. Malam Ado shine ɗan Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, ɗan Sarkin Kano Malam Muhammadu Abbas, ɗan Sarkin Kano Malam Abdullahi Maje Karofi, ɗan Sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo Basulluɓe. Ana haifa Alhaji Ado Bayero a shekara ta 1930. Ado Bayero dai mutum ne mai kyawawan halaye, mai haƙuri, mai yafiya, mai natsuwa da hangen nesa. Mutum ne wanda ba kasafai yake yin fushi ba, gashi kuma mai kau da kai. Mutum ne kuma wanda baya son kowane irin tsanani a cikin al'amuransa. Ha kuma Allah ya yi masa son jama'a, mai son mu'amala da su kyakkyawa, mai yawan ziyartar ‘yan uwansa da abokansa, mai son sakewa da sakin fuska da duk wanda ya kusance shi, kuma mutum ne mai daɗin al'amari. A naɗa Alhaji Ado Bayero Sarkin Kano ranar Alhamis 18 ga watan Oktoba na 1963. Naɗinsa dai ya zama wani muhimmin al'amari, musamman an yi la'akari ne da halayensa kyawawa. Aka tabbatar da cewa zai iya ɗinke duk wata ɓaraka da ta ɓullo saboda abubuwan da suka gabata. To hakika dai Sarki Ado ya zama mai adalci wanda ya yi ƙoƙarin sulhu da sasantawa tsakanin yanjinin sarauta, kuma ya zama sarki mai yi wa talakawansa kyawawan fata. Sarki Ado ya yi karatun Alƙur'ani har ya sauke, sannan ya shiga karatun wasu littattafan addinin Musulunci. Daga nan ya shiga makarantar elementare ta Ƙofar Kudu, wato Ɗan Agundi, wato kwalejin Rumfa a halin yanzu, ya yi karatun midil da kuma karatun shari'a. Kafin Alhaji Ado Bayero ya ci sarauta ya yi ayyuka da dama. Misali dai ya yi aiki da banki mai tulluwa wato Standard Bank for West Africa. Daga nan ya koma aikin NA a matsayin akawun majalisa. Sai kuma aka naɗa shi wakilin doka na Kano, ya kuma taɓa zama ɗan majalisar wakilai ta Kaduna. Kuma ya riga muƙamin jakadancin Najeriya a ƙasar Senegal, wato ambasada, daga 1962 zuwa 1963. Yana akan wannan matsayi ne ma aka zaɓe shi ya zama Sarkin Kano. Wasu daga cikin ayyukan da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya yi akwai kira zuwa ga addinin Musulunci da ɗayar da ibada a tsakanin talaka da musuluntar da waɗanda ba su karɓi addinin Musulunci ba. Gina masallatai a cikin birni da ƙauyukan Kano da raya makarantun ilimi, musamman ma Islamiyya da sauran tsangayoyin koyarwa na addinin Musulunci. Nuna soyayya ga malamai da masu wa'azi da sauran waɗanda suke yi wa addinin Musulunci hidima. Ba da goyon baya ga aiwatar da shari'a da ƙarfafa aiki da ita, da zartar da hukunce-hukunce bisa tabarki madaidaici. A shekarar 1968 ne aka yi wa Kano jihar kanta, inda aka turo kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako. Ya zama gwamnan jihar Kano na farko, inda a wannan lokaci an yi wa Kano aiki tukuru. Musamman gina tagwayen titina da sanya musu hasken wutar lantarki da gina wasu manyan ma'aikatun gwamnatin jihar Kano. Ƙirƙiro yanki-yanki na mulki, inda a ƙarƙashin NA ne ta Kano aka ƙirƙiro yankunan mulki guda takwas. Ina shekara ta 1969 kuma aka tura wa kowane yanke shugaba, wato kantoma. A 1976 ne kuma aka sake rarraba waɗannan yankuna guda takwas suka koma ƙananan hukumomi guda 22. A ƙarƙashin tsarin ƙananan hukumomi na Najeriya, daga baya kuma aka sake ƙirƙiro wasu ƙananan hukumomi, inda jihar Kano ta zama tana ƙananan hukumomi 44. Sarki Ado Bayero ya kuma himmatu ƙwarai wajen daɗa inganta gidan sarauta da kuma ƙawata shi. An yi wa wannan gida ayyuka da suka haɗa da sake zagaye katangar gidan da gini irin ta zamani, wato dutse da siminti. Lulluɓe titunan cikin gidan sarauta da tayil mai kyau, yi wa gidan fenti akai-akai, sannan daɗa ƙawata gaban gidan daga fuskar kudu, da kuma zagaye farfajiyar da take gaban gidan da katangar ƙarfe mai kyau mai kuma aminci. Ha kuma Sarki Ado ya daɗa kyautata waɗannan wurare da suka haɗa da sake gina masallacin Bello da yake Ƙofar Kudu, sake dawowa da ƙofar mota ta jikin Ƙofar Fatalwa, sake gina masallacin gidan Nasarawa, mayar da sauran mota masallacin mata inda aka ƙara yi masa kwalliya.
Sake gina gidan Wambai da Galadima da gidan Waziri da kuma gidajen hakimai na ƙananan hukumomi. Magance bala'in Mai Tatsina wanda Kano ta yi fama da shi a shekarar 1981. A zamanin Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero an daɗa kyautata madatsun ruwa na jihar Kano, aka kuma yi su sababbi da suka haɗa da madatsar ruwa ta Tiga da Bagauda da Challawa Goje da Thomas da sauransu. Ilimi ya bunƙasa a Kano sosai, inda aka samu Jami'ar Bayero da kuma manyan makarantu zurfafan ilimi na koyarwa da sana'a da kimiyya da kuma ƙere-ƙere da makarantar koyar da aikin gona da gandun daji ta Audu Bako da kuma gidan namun daji. Sannan kuma an samu wasu abubuwa na kyautata jin daɗin zaman jama'a da walwalarsu, musamman ma wurin tara fetur da aka jawo shi daga Kaduna zuwa Kano a Hotoro. An kuma daɗa kyautata hanyoyin kula da lafiyar jama'a, musamman ma aka gina asibitin koyarwa da ake kira na Malam Aminu, wato Malam Aminu Kano Teaching Hospital, da kuma asibitin ƙananan yara na Hasiya Bayero, wato mahaifiyar Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sha'anin kasuwanci da cinikayya da harkokin bankuna duk sun daɗa bunƙasa, haka kuma Sarkin Kano Ado Bayero ya naɗa hakimai da yawa a lokacinsa. Wasu daga cikin hakiman da Sarkin Kano Ado ya yi akwai Turakin Kano Hashim ɗan Abbas, ɗan iya Aminu Bayero, akwai Turaki Maje, Galadima Sani Bardan Kano Cigari, Galadiman Kano Hamidu, Wambai Mamuda, Wambai Tijjani Abubakar, Wambai Garba ɗan Yaya, Ɗan Buram Tijjani Madaki, sai Shehu Makama Cigari, Sarkin Bai Adananu, Sarkin Ƙaraya Abubakar na ɗaya da na biyu. Makama Muhammadu, Wazirin Kano Shehu, Walin Kano Abbas, Ɗan Amar Bello Bayero, Wazirin Kano Abubakar, Barde Ƙerarriya Kabiru Bayero da dai sauransu. Hakika Sarkin Kano Ado Bayero shine na farko daga cikin sarakunan Fulani guda 13 wanda ya fi jimawa a kan gadon sarautar Kano. A cikin watan Oktoba na shekarar 2003 ne dai ya yi bikin cikar shekara 40 yana mulkin Kano. Sarki Ado Bayero shine sarki wanda ya yi nasara matuƙa ba kawai ta fuskar tsawon shekarun mulki ba, a'a, har ma da ta samar da zaman lafiya da inganta al'amuran addinin Musulunci da kyautata rayuwar jama'a. Sarki ne kuma wanda ya yi zamani da manyan mutane daban-daban a cikin gida Najeriya da kuma a waje. Ya yi zamani da shugabannin Najeriya da gwamnonin mulkin soja da na siyasa iri-iri. Sarki ne wanda ya ga jiya ya kuma ga yau. Har wa yau dai Sarki Ado Bayero ya ga mulkin waɗannan gwamnonin jihar Kano waɗanda suka haɗa da Alhaji Audu Bako, Kanar Sani Bello, Kanar Ishayi Shekare, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Alhaji Audu Dawakin Tofa, sai Alhaji Sabo Bakin Zuwo, ABM Hamza Abdullahi da kuma Kanar Ahmad Muhammad Daku, Kanar Muhammadu Ndatsu Umaru, sai Kanar Idris Garba, Alhaji Kabiru Ibrahim Gaya da kuma Kanar Ezekiel Koka, sai kuma Kanar Muhammadu Abdullahi Wase, sai Kanar Abu Ahmadu, Kanar Dominic Oneya da kuma Kanar Aminu Isa Kwandagora, sai Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau. An da ya haifi marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero rana 25 ga watan Yulin shekara 1930. Ya kuma rasu a ranar 6 ga watan Yuni shekarar 2014. Da fatan Allah ya ji kansa ya kuma lulluɓe shi da rahamarsa.